Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.
Salamu alaikum mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, ni ne Mubarak M Sani TRK mai kawo muku shawarwari a harkokinku na rayuwa na yau da kullum game da abin da ya shige muku duhu, abin da ya danganci aure zuwa sana'o'i, don samun buɗi da ɗaukaka a harkokin rayuwanku da ci gaba. To a baya muna ta kawo sunannaki na auraraki masu ɗaukaka da buɗi da kuma sana'o'i da hanyoyin arziki da garuruka wanda suke ɓangaren addinin Musulunci. To shi ne muka yi nazari muka cewa to wannan abu na duniya ne gabaki ɗaya, ya kamata a ce kowa ya shiga ciki, da wanda muke addinin mu ɗaya da wanda ba addinin mu ɗaya ba. Tunda duk suna kowane suna da kalan kowane kalan mutanen da suke cikin kowace addini suna da kalan sunan da suke sawa. Kuma kowane suna da ku sani yana da mahaɗin arzikinsa. Kamar yadda muka kawo na musulmai a baya, to yau insha Allahu masu ɓangaren sauran addinai su ma yau mun zo musu da nasu. To yau za mu fara da wanda suke masu sunaye ɓangaren masu addinin Kiristoci da sauran addinai, wanda mafi tari suna sa irin wannan sunaye da za mu kawo. Kamar misali, kamar sunan mai suna Jesse. Duk mai suna Jesse wanda yake mahaifiyarsa Na'omi, Jesse wanda yake mahaifiyarsa Na'omi, to yana da burji ne na aƙarabu. Zai kasance mutum ne kyakkyawa, mai kyan sura, mai kuma fasaha da ƙwaƙwalwa. Kuma sana'o'in da ya kamata ya yi don samun buɗi da ɗaukaka su ne duk abin da ya danganci tufafi, fata, magunguna. Zai iya karantar ɓangaren lafiya, irinsu ne za ka ga sun zama manyan ƙwararrun likitoci. Sannan kuma zai iya yin kiwo, zai iya yin dillanci da duk abin da ya danganci kayan abinci da magunguna. Don Allah ya yarda idan ya yi zai samu buɗi da ɗaukaka fiye da tunani. Sannan kuma idan karatu ne zai yi, yana so ya karatu, to zai iya karantan abin da ya danganci fisheries, irin su dentistry, irin su nutrition, irin su peace and resolution, irin su agronomy, irin su crop production, irin su plant science, irin su home economics, irin su anatomy, irin su biochemistry. In Allah ya yarda wa'innan kwasa-kwasai idan ya yi su zai samu buɗi da ɗaukaka. Wancan na baya da muka kawo sana'a ne, wannan kuma da muka sake kawowa course ne na karatu. Sannan a Najeriya garurukan da ya kamata ya je neman kuɗi ko ya zauna don samun buɗi da ɗaukaka su ne irin su Kano, Katsina, Neja, irin su Kogi, irin su Rivers. Insha Allahu idan ya je ya zauna ko neman kuɗi zai samu buɗi tare da ɗaukaka da yardan Allah. Sannan kuma idan zai nufa ƙasashe da zai je neman kuɗi ko ya zauna don samun buɗi da ɗaukaka, to zai iya nufan irin su Saudiyya, irin su Qatar, irin su Oman, irin su Bahrain da dai sauransu, suna nan da yawa. In Allah ya yarda idan mai irin wannan burji ya ji mu ko mai irin wannan suna zai iya bibiyan mu in yana buƙatar sanin sauran, da ma duk wanda yake buƙatan a fidda mai da nasa bai sani ba, don Allah ya yarda idan ya zo ya ba mu sunansa da na mahaifiya za mu fidda mai nasa, ko mace ko namiji. Sannan kuma duk mai suna Joseph wanda mahaifiyarsa take Ruth, to shi kuma zai kasance mutum ne mai yawan fushi, kuma yana da zafin nama, sannan kuma baya dogaro da mutane. Ma'ana baya dogaro ya ce wai dole sai a ƙarƙashin wani zai samu. Mafi tarinsu ma suna fushi saboda sukan yi misali rabonsu yakan wuce saboda fushi. Ma'ana suna iya asara saboda fushi, ba sa iya jure wulaƙanci, a koda yaushe suna da ƙoƙarin neman na kansu.
Ga su kuma da zafin nama da nema, kuma Allah ya ba su ɗaukaka a rayuwarsu. Mai wannan suna na Joseph mai mahaifiya Ruth zai iya yin duk abin da ya danganci harkokin kayan wuta a sana'a. Zai iya yin harkan kayan wuta, zai iya yin aikin lantarki, zai iya ɗaukan hoto da editing, zai samu ɗaukaka. Sannan kuma zai iya yin sana'ar itace, gawayi, fetur, gas cooker da man diesel na manyan motoci. Insha Allahu idan ya yi zai samu ɗaukaka da sauransu. Dukkan dai suna da yawa a sana'o'in da ya kamata ya yi ɗin, wannan a taƙaice muka kawo. Sannan kuma course na karatu, ya iya yin electrical engineering, zai iya yin finance, zai iya yin chemical engineering, sannan kuma zai iya yin law, zai iya yin music, zai iya yin accounting, zai iya yin banking and finance, zai iya yin criminology and security, zai iya yin linguistic, zai iya yin taxation. Dukka wa'innan kwasa-kwasai ne wanda idan ya yi zai samu buɗi da ɗaukaka da yardan Allah. Sannan kuma a garurukan da ya ƙasashen da ya kamata ya je neman kuɗi don samun buɗi da ɗaukaka sun haɗa da irin su Ingila, irin su Scotland, irin su France, irin su da dai sauransu, su ma suna da yawa. Idan sun an bibiye mu, idan kana da irin wannan sunan ka bibiye mu za mu gaya maka. Ga wanda ma ba irin wannan sunan ba, idan yana son sanin nasa, insha Allahu idan ya bibiya za mu gaya mai, mace ko namiji. Sannan kuma ɓangaren mata, su kuma mata duk mai suna Mary wacce mahaifiyarta take Deborah, ita kuma za ta iya yin sana'an duk abin da ya danganci ruwa. Irin su soft drinks, irin su kayan ruwa dai da duk abin da ya danganci kayan ruwa, da irin buɗe restaurants na abinci, da irin sai da kayan abincin da sayan filaye ta sayar, harkokin kayan famfo da dai sauransu. Duk abin da ya danganci ruwa, magunguna, za ta iya karantar harkar lafiya ta zama nurse ko ta buɗe wani katafaren asibiti ko chemist. In Allah ya yarda za ta samu kuɗi mai yawa, za kuma ta samu ɗaukaka da yardan Allah. Sannan kuma kwasa-kwasan da ya kamata ta yi don samun buɗi da ɗaukaka su ne irin su agriculture, irin su business, irin su poultry, irin su zoology, irin su geology, irin su environmental science, irin su environmental health, irin su property management, irin su medicine, irin su health care services. Su ma insha Allahu za ta samu ɗaukaka da yardan Allah. Sannan kuma ƙasashen da ya kamata ta je neman kuɗi ko ta zauna don samun buɗi da ɗaukaka su ne America, Canada, Brazil. A Najeriya kuma za ta iya zuwa Sokoto, irin su Jigawa, irin su Bauchi da dai sauransu. Suna da yawa su ma in an bibiya, in Allah ya yarda za mu iya faɗa muku da yardan Allah. Suna da yawa. Sannan kuma masu buƙatar a bincika musu abin da ya danganci sana'a ɗin, suna so su gane wace sana'a ya kamata su yi don samun buɗi da ɗaukaka, ko wane course ya kamata su karanta na karatu don samun buɗi da ɗaukaka, ko wane gari ya kamata su zauna, ko wace ƙasa ya kamata su je su zauna ko su je neman kuɗi don samun buɗi da ɗaukaka, ko wa ya kamata su yi mu'amala da shi wanda idan sun yi za a samu buɗi da ɗaukaka a wannan mu'amala. Saboda wani za ka ga an yi mu'amala da shi sai ka ga asara ya biyo baya da rigima da basussuka. Don Allah da in sun tuntuɓe mu za mu gaya musu, ko wanda suke Muslim ko wanda suke ba Muslim ba, duk dai ko ma wane ne, in dai ba mu suna da nasa da na mahaifiya ko suna wanda za a yi mu'amala, za mu bincika musu nasu. Sannan kuma masu buƙatar a fassara musu tafin hannu don su gane meye damuwansu, meye matsalansu, suna cikin damuwa, lalacewan harkoki ya yawa, asarori, fitintunu, rashin ci gaban rayuwa, an yi aure ba zaman lafiya da dai sauransu. In Allah da in sun tuntuɓe mu za mu gaya musu me damuwansu, ko su kira su gaya mana zanen hannunsu, ko kuma su turo mana ta WhatsApp. Insha Allahu za mu gaya musu. Ko da ma ba sa jin Hausa, in sun tuntuɓe mu Allah da yaren da suke ji za mu iya magana da su. Sannan kuma masu buƙatar zobe irin na ɗaukaka, shi ma muna da shi kala-kala. In Allah ya yarda idan kun tuntuɓe mu za mu akwai su kala-kala, akwai mai dutse, akwai na azurfa dai kala-kala wanda in an sa za a samu ɗaukaka a ciki da yardan Allah. Sannan kuma masu buƙatar sabulu na ɗaukakan kasuwa da buɗi da kariya Duka akwai su kala-kala. Akwai wanda yake ba a samun zaman lafiya a gidan miji, ko tsakanin saurayi da budurwa, ko kuma samari suna zuwa suna gudu, da dai sauran matsaloli da dama wanda ake fama da shi na harkokin rayuwa. To akwai sabulu, sannan kuma akwai na turare, shi ma ga su nan kala-kala muna da su. In Allah ya yarda, idan an zo an tuntuɓe mu, za mu ba da taimako a kai. Sannan wanda suke mafarkai kala-kala sun kasa gane wani kalan mafarki ne, su ma in Allah ya yarda in sun bibiye mu za mu fassara musu mafarkin, mu gaya musu damuwarsu da dai sauran duk matsalolin da ke damun ku. Idan kun bibiye mu, in Allah ya yarda za mu gaya muku da yardan Allah. Wassalamu alaikum warahmatullah.
TRK namu masanin tauraro na ɗan adam da fassarar ta.